Gidan Kashe Ahu kashi na 45, wallafar Maryam Obam, wannan ne Anti Mimi nake karanto ma mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Wani irin razana ta yi da jin kalmar da ya fito daga bakinsa, yayin da take ji kamar ba hakan ya furta ba, kawai tana hasashen hakan ya faɗa ne. Ba ta daɗa tsinkewa ba sai da ta kuma jin muryarsa ya ƙara faɗin, "Afra, ina son ki." Ai da sauri ta tashi daga jikinsa tare da ƙoƙarin ɗagawa daga jikinsa duka. Ƙarin manne ta yi a jikinsa tare da faɗin, "Afra, yau zan faɗa miki abin da na daɗe ina ɓoyewa, ba zan iya ci gaba da ɓoye miki ba. Na fara son ki tun daga ranar da na fara ganin ki a lokacin kin fito kina waya, har kika koma gida aka baki sako kika kawo mota, wanda a ranar ne ni da ke muka samu matsala." Dakatar da shi ta yi da faɗin, "Ya isa haka, bana buƙatar jin wannan kalma daga gare ka. Mai yasa kake ƙoƙarin tsara min labari saboda duk ka sa in ji daɗi, saboda in ɗauke ka, wato saboda ina ɗauke da cikin ka? Bari ka ji, da ka sani baka ɓata bakinka ba wajen faɗin wannan tsararren labarin. Kar ka manta kai ne mutum na farko da ya taɓa furta min kalman tsana a ido da ido. Kai ne mutum na farko da ka ce baka taɓa suna ba. Kai ne mutum da ka ce ka aure ni ne domin biyan bukatan kanka, sannan yanzu ka zo ka ce kana suna rana tsaka." Tashi ta yi daga jikinsa, fuskanta na zub da hawaye, ta ce, "Wannan yaudara ne, kar ka kuma faɗa min haka. Ni na san na rasa wannan kalman daga bakin masu suna daga ranar da na aure ka. Sannan kar ka manta duk bakin da ya furta kalman kiyayya daga baya ya ce kuma yana ƙaunar mutum, to ƙarya ne, yaudara ne kawai. Wanda ya ƙi ka tun farko har abada ba zai taɓa son ka ba." Dafa cikinta ta yi ta ce, "Na san saboda shi ne kake faɗin haka. Ina so ka sani ba zan taɓa cutar da wannan cikin ba, sannan insha Allah zan hayyu lafiya in raina abin da na haifa. Sai dai zan maka alkawari abu guda ɗaya, shine zan ɓoye ma abin da muka haifa cewa ni da kai zaman kiyayya muke yi." Nufanta yi tare da faɗin, "Afra, ina so ki sani shi kiyayya tana zama soyayya, haka soyayya tana zama kiyayya. Duk yadda zuciya ta kai da sanar mutum, inda yana samun kyautatawa, to wannan tsanar da ta tana zama soyayya. Sai yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan zaka ki mutum ka ƙi shi sama-sama, haka idan zaka so mutum ka so shi sama-sama, domin wannan ƙiyayyar takan zama soyayya, haka zalika wannan soyayyar takan zama ƙiyayya. Ni na san da farko na nuna miki tsana, amma baki san me a zuciya na ba. Ban sani ba, sannan bana fatan in sani. Abubakar, kamar yadda na yi alkawari tun farko, zan zauna da kai ba don ina son ka ba, sai don hakan shine kaddara ta. Masana so sun ce so ɗaya ne, babu na biyun shi. In ko haka masana su suka furta, to zan iya cewa sun yi kuskure, ko kuma in ce ke ce kika kuskure. Afra, so tsuntsu ne, yana tashi daga wani ya je ya dawo wajen wani." Dan shiru ta yi, sannan ya ci gaba da faɗin, "Ban taɓa tunanin zan taɓa bayyana soyayya ta a gare ki ba, amma gashi na furta kina ƙaryata soyayya ta. Afra, soyayya ta a gare ki gaskiya ce, babu yaudara." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Wow, wow, ka yi ƙoƙari. Kamar yadda ka faɗa, ka ce ka fara suna tun ranar da ka gani. Inda da gaske ne, bai kamata ka auri wacce kake so ta wannan hanyar da ka aure ni ba." Kuka ta saki tana faɗin, "Ka rusa min farin ciki na, ka sa na rasa komai nawa, ka sa rayuwa na cikin kunci, ka ɓata min duk wani jin daɗi na duniya ta, gashi kana ƙoƙarin ɓata min lahira na. Abubakar, you are a selfish, kana da son kanka, baka taɓa zama da ni once ka yi magana da ni ba akan kana son aure na ba, sai dai kawai na ji an ɗaura aure, which babu wanda ya faɗa min sai da na zo. Na san baka san me so ba, inda ka san me so to da baka aure ni ta haka ba. Har gobe ba zan daina tuna wannan kalmar ba, ka aure ni ne ba dan kana so na ba, sai dan ɗaukar fansa akan abin da na yi maka. Lallai duniya gidan kashe ahu. Ka aure ni a lokacin da kake buƙata, kuma ka so duk saboda ni ba ni da gata." Ya ce, "Look Afra, ki daina waɗannan maganan marasa amfani. Abin da nake faɗa miki gaskiya ne. Ban ce dole ki yarda ba, amma what I'm telling you is from the bottom of my heart. Sannan magana aure na da ke, da farko na ɗauka don in ɗauki fansa yasa na ce zan aure ki. Sai da na aure ki na gane na fara son ki ne tun daga ranar farko. Afra, abubuwa da dama nawa sun canza saboda ke. Yanzu na koma wani sabon mutum daban duk saboda son da nake miki. Afra, kina da dama da zaki faɗi abubuwa a kaina sabo." Ja da baya ta yi tare da faɗin.
Ka so ni ko kar ka so ni, zan zauna da kai in yi maka biyayya, amma maganan su ka daina faɗi, domin ni ba zan taɓa son ka ba. Tsanan ka ce a cikin raina kullum. Bana buƙatar in ganni cikin wannan gidan, amma babu yanda na iya, haka Allah ya tsara min. Kar ka ɗauka abubuwan da nake maka akwai wani abu ne a cikin raina na babu. Ina ƙoƙarin sauke hakkin da ke kaina sannan. Shut up, shut up, na ce. Cikin tsawa yake faɗin. Ta yi shiru tare da faɗin, "Saboda wannan katon arnin kike haka? Mutumin da ya guje ki, da mai yafi ni kyau, kuɗi, nasaba, gata, suna, takama, ko me da me yafi ni Afra? Ina da abubuwan da wannan bashi da shi, kuma har ya mutu ba zai same su ba." Nufanta ya yi tare da kamo ta ya riƙe mata hannu ya ce, "Mai kike so kuma a duniya? Mai kika nema kika rasa? Faɗa min duk bukatan ki ne miki in alkawari zan yi miki, in dai hakan zai sa ki cire wancan arnan cikin ranki." Enough, kar ka ƙara kiransa da arni, domin ba arne ba ne, ya amshi kalmar shahada, ya musulunta. Kaga da kai da shi duk abu ɗaya ne, yanda kake musulmi shi ma haka yake musulmi. Bari ka ji in faɗa maka wani abu, duk abubuwan da ka lissafa ba kai ƙarya ba, kafin Muhammad shi, amma ban da suna, domin Muhammad mahaifinsa ba a Najeriya kaɗai ba, har ta ƙasashen duniya an san shi. Maganan kuɗi ko kyau bana buƙatar su, in dai zan samu kwanciyar hankali. Na tabbata inda shi ne ba zai taɓa aibanta ka ba. Daga hannu sai zai mare ta ko mai ya tuna kuma ya fasa, ya sauƙi hannun yana furzar da iska mai zafi. Ya daka har ta rufe ido, marin kawai take jira. Jin shiru ya sa ta buɗe ido ta gan shi a gefe sai faman zarya yake a ɗakin kamar mai parade. Kallo ɗaya zaka masa ka gane ran shi a matuƙar ɓace yake sosai. Cikin sanyin jiki ta fara tafiya domin barin ɗakin, har ta kai bakin ƙofa ta ji ya kamo mata hannu, inda ya dawo da ita cikin ɗakin ya ce, "Ina so ki sani komai kike buƙata zan miki, amma har sai kin haifa min bebin cikin ki cikin ƙoshin lafiya." Kallon shi ta yi za ta yi magana ko me ta tuna kuma ta yi shiru tare da girgiza kai, alaman yana son mai da ta karamar yarinya wacce zai mawayau, wato in ta hayu zai rabu da ita. Ita a yan take kallon sa, ta san komai zai faɗa ba gaskiya zai faɗa ba. Ko wannan maganar da ya faɗa na cewa in ta hayu zai rabu da ita, ta san yana son ta kwantar da hankalinta ne saboda kar wani abu ya samu bebi ɗinsa, dan ta san in ta ita ce komai ya same ta ko a jikinsa. Katse mata tunani da faɗin, "Afara, ina son ki sani son da nake miki gaskiya ne, ko da yanzu ko kuma gaba za ki tabbatar da irin son da nake miki. Maybe a lokacin time ya ƙure miki. Sannan ina son ki sani wallahi son da nake miki ban tunanin shi wanda kike so yana miki irinsa." Ai da sauri ta kalle shi alaman kar ya raina ma kansa wayau. Ta ya sai ce son da yake mata ya fi na Muhammad tsinta? Wato shi wannan yaudarar nashi ta haka ya zo, ya manta duk irin abubuwan da ya yi mata, wanda Muhammad ta tabbata ko da giyar wake ya sha ba zai taba mata yanda shi ya yi mata ba. Kamar ya san abin take tunani ya ce, "Afra, duk abin da kika ga ina yi miki kishin ki yasa nake miki shi." Zama ta yi a ƙasa domin ta gaji da tsayuwan. Ita ba soja ba, ba kuma matar soja ba, balle a ce tana taya mijinta aiki. Leslie ganin ta zauna a ƙasa ya sa shi faɗin, "Haba, ya zaki zauna a ƙasa?" tare da kamota yana ƙoƙarin daga ta sama. Duk wannan abin da yake faruwa tsakanin Afra da AS, Zainab na jin su, gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi. Sannan ta kuma tabbata Muhammad shine matsalan su. Ta kuma tabbata har yanzu Afra tana son Muhammad ɗin. Kenan Afra tana ƙoƙarin Muhammad ya aure ni saboda ya zama mata dole ta cire shi a ranta, tunda yana auren ƙanwarta jininta, kuma in kuma bai aure ni ba tana sa tsammanin zai dawo gare ta kenan. Sai faman kaiwa da komowa take a ɗakin ita ɗaya tana nazari, tabbas aure na da shi shine zama Afra da AS lafiya. Zainab ta tabbatar da soyayyar da AS yake ma Afra gaskiya ce, ba don kuma wannan cikin na jikinta da yake son ta ba, kamar yadda ita Afra ɗin ta yi, wato Afra ɗin ta yi masa mummunan fahimta. Lallai an sa na tsakiya, idan Muhammad ya aure wata ba ni ba akwai matsala tabbas. Dole in cici wannan jaririn da yake shirin zuwa duniya wajen haɗa kan iyayensa tare da toshe duk wata hanya da za ta zama hanyar barazana ga rabuwan aurensu. Wani kwalla ne ya zubo mata tare da furta, "Zan tura kaina gare sa har in samu shiga cikin ransa ko da da ɗigo ne, domin na san ba zai taɓa min son da yake ma Afra ba, duk da shi ban san irin son da yake mata ba, amma a yanda ita Afra ɗin ta bata labarin ta san yana matuƙar son ta." Wata zuciyar ce ta ce take.
Hanarta da faɗin, "Kar ki kai kanki ga halaka, domin iyayen yaron ba za su bar ki ba." Kai ta girgiza tare da faɗin, "Zan yi komai saboda yar uwata, ko da hakan yana barazana ga rayuwata ne. Ina matuƙar son Afra, ita ɗaya gare ni, ban da wani ɗan uwa sai ita, dole in yi komai don ita." Ɗaukan wayanta ta yi ta kira Muhammad, kira biyu ya ɗauka tare da faɗin, "My sis." A hankali ta furta masa kalman barka da wannan lokaci, ya amsa da yawa. Nan ta ta jansa da hira tun daga wannan rana, ko da bata kira sa ba yana kiranta, ko da saboda yana jin muryanta kamar na Afra. Sun yi mugun sabuwa da ita sosai ta waya. Sautari Zainab sai ta ga Afra tana zaune, za ta kira sa su yi ta fira suna dariya. Inda ta lura da Afra hakan na mata zafi, tana jin hakan za ta bar wajen ta yi ɗaki tana ta kuka tare da roƙon Allah ya cire mata son Muhammad ɗin daga zuciyarta. Zainab tana mata haka ne domin ta cire son Muhammad ɗin daga ranta, ta san ita matar wani ce, ta ba mijinta kulawa, kuma babu laifi. Hakan da Zainab take mata ya fara tasiri, domin wani zubin in Zainab tana waya da Muhammad, a maimakon ta yi ɗakin ta sai ta yi na AS in sai ta na AS in yana nan ta fada jikinsa tana hawaye. Ya tambaye ta mai ke damunta, sai ta kuma fashewa da kuka tana faɗin ita ta kusa ta hayyu ta daina shige mai, wai cikinta yana son ta dinga manne mai saboda tana son turaren jikinsa wanda kuma ya bata baya mata irin kamshin wanda yake sawa. In ya ji haka sai dai ya yi murmushi kamar yau yana ɗaki. Ta shigo inda ta nufi gadon ɗakin da yake zaune akai yana danna system domin ya fara aiki shi ma a nan. Ta zana kusa da shi tare da kallon abin da yake dubawa, wanda hoton wata baturiya ce. Wani irin kallo ta watsa mai wanda ya yi daidai da ya kalle ta shi ma. Ganin irin kallon da take mai yasa ya ce, "Lafiya, madam?" Ta ce, "Dama aikin ka kenan, sai yasa in ka fara danna system baka son bari a ta kallon matan mutane." Murmushi tare da kamo mata hannunta biyu, sai wani cika take tana batsewa. Ya ce, "To ya zan yi, Afra? Ina ƙoƙarin zaɓa ma bebi na wacce za ta miye mishi gurbin ki ne." Da sauri ta kalle shi tare da faɗin, "Mai hakan ki nufi?" Ya ce, "Kar ki manta alkawarin da na miki, idan kin hayu lafiya zan yi miki abin da kike so." Wani hawaye ne siraro mata a fuska tare da faɗin, "Kar ka yi yunkurin raba ni da abin da zan haifa, dan Allah ka barin da abin da zan haifa, zan kula da shi a matsayina na uwa." Ya ce, "Afra, ba zan miki wannan alkawarin ba, domin ba zan taɓa bari ɗana ko ‘'yata su yi agolanci ba a halin ina raye ba." Cire hannun sai daga nashi ta ce, "Ni ce nake fama da laulayi da kuma shan wahala, ka gane hakan mana." Ya ce, "Nima ina son ki gane cewa duk wani ɗa ko ya burinsu su taso gidan ubansu ba gidan wani ba. Ina so ki bar wannan magana please, ki fatan Allah ya sauke ki lafiya. Ina son zama da ke har ƙarshen rayuwata, ni da abin da zaki haifa, amma ke kina ƙoƙarin guduna, kuma na miki alƙawari zan cika miki insha Allah." Shiru ta yi ba tare da ta ce mishi komai ba, amma zuciyarta yana mata raɗaɗi. To yanzu a yadda take gani Muhammad ɗinta ya fara soyayya da Zainab, in AS ya rabu da ita ya za ta yi? Anya ban yi kuskure ba wajen haɗa Zainab da shi ba? Tabbas na aikata kuskure babba wanda ban san ta yadda zan iya gyarawa ba. Me yasa zan haɗa ƙanwata da wanda nake so? Kai ta fara girgizawa tare da faɗin, "Yes, hakan shine daidai." Kallonta yayi tare da faɗin, "Afra, lafiya kuwa? Mai ke damunki?" Ai tuni ta yi firgit tare da rungume shi tana kuka tare da ƙara manne shi a jikinta tana faɗin, "Me yasa, me yasa ka shiga rayuwa na?" Wani iri jiri ta ji ya fara ɗibanta, inda ta fara yin lu za ta yi ƙasa. Ya yi sauri ya riko ta tare da faɗin, "Afra, please ki cire ma kanki damuwa don Allah." Me ganin bata ko motsi, ga jini yana zuba a ƙasar kafarta, yasa yin saurin cicibarta cikin tashin hankali. Bai damu da jinin da ke bata mishi jiki ba, yayi waje da ita, ya ma rasa ina zai sa ta. Kwalama Zainab kirayi, ita ma ta fito da gudu domin jin irin kiran da ya yi mata. Ai ganin Afra a hannunsa ga jini na zuba a kafarta yasa ta faɗin, "Subhanallah." AS ya ce, "Buɗe min ƙofar motar nan." Ta buɗe na baya aka saka Afra, ita ma ta shiga. Yayin da ya shiga motar ya tada suka yi asibiti da ita cikin matsanancin tashin hankali. To masu sauraron mu, kuma anan za mu dakata. Ga dai Afra na an kai ta asibiti inda jini yake zuba a ta kafarta. Shin kuma menene? Duk ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin mu ji yadda za ta kaya. Mun gode.